Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, ku yi haƙuri, mun samu matsala kaɗan wurin awa kusan ɗaya kenan da muka yi latti tsakanin karatun da shehi na zai ci gaba. Shine a shiga diwani a gane wane ne Shehu Ibrahim, wanda Sheikh Munir Adam Koza zai ci gaba. Amma jama'a, da sauri ku bari mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu sake dawowa insha Allah.
To jama'a, alhamdulillah, saboda ƙarancin lokaci mun fara very late. Za mu fara wannan, amma Sheikh Munir Adam Koza ya ci gaba da wannan karatunsa a shiga diwani a gane wane ne Shehu Ibrahim. Kaman kan da Shehu ya faɗa, wannan ta'aliki kullum ba na barin faɗansa saboda shi ne hakika. Hakikan me Shehu Ibrahim, kaman kan da muka sani Shehu Ibrahim uku ne, kuma gaskiya ne kaman kan da Shehu Munir Adam Koza ya raba muna, kuma in ka zauna ka yi tunani da hankalinka haka ne. Shehu Ibrahim uku ne kaman kan da ya faɗa. Akwai Shehu Ibrahim 'yan hakika, wa'anda 'yan hakika suka mai da shi Allah kuma suna nuna shehunsu ne. Wannan nasu da suke saka hoton shi babba a baya, a bayansu, ko su hoton shi a kan wuyansu suna yawo da shi. Sun ce wai Allah ne kuma kowa Allah ne, wanda malluman ɗarika sun zo akan nan da yawa ma, ba ma nan kaɗai ba. Shaidan da na yi ne yake cewa akan nan saboda gabana aka yi, suke barrata kansu da 'yan hakika cewa ƙarya ne, a kawo musu hujja da ke cewa Shehu Allah ne ko su da kansu ma Allah ne. Har yanzu ba samu wannan ba. To shi wannan shehi guda-guda, akwai shehun 'yan izala wanda wai kwanakin baya an zo a nan shafi aka yi program cewa aka nuna wanda cewa wai Shehu Ibrahim kowane gari ya je shi ya yi aure. Har Shehu Ibrahim aka nuna Shehu Munir Adam Koza kamar sati kamar wurin uku kiga ya ba da cigiya don Allah a nuna masa matan Shehu Ibrahim a Zaria ko Bauchi ko kuma Kaduna ma inda yake ko Abuja ma inda yake, a nuna masa matan Shehu Ibrahim. Ya nuna cewa shi gaskiya ba zai yi musu ba kuma ba zai yi faɗan haka ba, shi da a nuna masa matan saboda gaskiya a Senegal ya masa nisa, da yana so yana neman ya je wuri ya je kai mata ziyara, ita zuwa yana zuwa hidima. Shi dai a nuna masa kawai ba da faɗa ba, ba da zagi, shi dai kawai ya je ya yi hidima. Har yanzu ba samu wannan ba. To shi wannan shehun ɗan hakika wanda kuma ake auronsa, shi wannan ana aronsa kaga ana yawan ya sunan shi nan kwatance da shi, a ce ai kowa Allah ne, ai an ce Shehu Allah ne. To wannan ana yawan aronsa kaga ana zantuttuka a kansa. To a sa'an nan kuma akwai Shehu Ibrahim na 'yan ɗarikar Tijjaniya, wanda 'yan ɗarikar Tijjaniya suke ɗaukar littattafansa santsa, ake karantawa nan ga a nan ake karantowa a nuna maka cewa wasu zantuttukansa wala Allah kai ne baka fahimta ba ko baka gane ba, a karanto maka. To wannan Shehu Ibrahim ɗan ɗarika kenan. To yau ba zan ja mu da soho dogon magana ba saboda lokaci ya ja kuma ba za mu iya mu yi karatu da sauri ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akramakumullah.
Allah taimaki shehi, Allah taimaki shehi.
Barka da kai da masu sauraron mu gaba ɗaya, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ara mana lokaci, ya sake ba mu dama muka sake kasancewa a wannan halka mai albarka, wadda babban muradi a cikinta shine fayyace abin da yake ya shiga duhu da kuma bayyana abin da aka kudundune da kuma a tsarkake abin da aka kawo mara kyau aka haɗa da mai kyau aka cakuɗa. Janabin Shehu radiyallahu anhu janabi ne tsarkakakke wanda amma yau da gobe yannan kuma sunnar Allah ce tabaraka wa ta'ala, duk inda manyan mutane suke sai an samu masoya da suka yi guluwi a cikin soyayya, sai an samu makiya da suka yi guluwi a cikin kiyayya a duka ɓangarorin guda biyu. A shi ya sanya Alƙur'ani yake faɗa mana, yana magana da masu soyayya da masu ƙiyayya tukunna, ya ce kar ƙiyayya ta zau makamin da zaka kasa yi wa wani adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ƙiyayyarka da wani kar ya sanya maka ka ƙi shi ko ka ƙi masa adalci. Ƙiyayyarka da wani kar ta sa ka ƙi masa adalci. Allah ya ce ka yi adalci, dan adalci shine yafi kusa zuwa ga tsoron Allah.
Duk mutumin da ko baka son shi za ka yi masa adalci, alama ce na kana jin tsoron Allah. To haka kuma a ɓangaren masoya, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna a tsaya a yi wasaɗiyya, a bi komai akan yadda yake, kuma kar a yi soyayya har a yi guluwi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hana na talata tsirru ne kama azaratin nasara almasih ibn maryama, almasih ibn maryam, ko kama kala alaihi salatu wasalam. To dan haka yadda Allah yake a cikin janabin dukkan wasu salihan bayi, ya jarabce su da masoya masu tsananin soyayya har su yi guluwi, ya jarabce su da makiya masu tsananin kiyayya har su yi guluwi, su yi guluwi cikin kiyayyar har su nasabta musu abin da ba daidai ba, kamar da yadda ya faru ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun ga Annabi Isa yana da wasu masoya da suka yi guluwi cikin soyayya shi har suka ce shi Allah ne ko kuma shi dan Allah ne, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala har sai yayi hisabi akan wannan mas'alar tsakanin masu da'awan Annabi Isa cewa Allah ne ko dan Allah. Allah zai kira Annabi Isa ranar tashar kiyama a gaban su ya ce to ga ku gashi, shi ne ya ce muku ku ce shi Allah ne? Ƙarshe Annabi Isa ce Allah ne, ni ban faɗa musu ba sai abin da ka faɗa min, cewa su bauta mun, su bauta maka, kai ne Ubangiji na, kai ne ubangijinsu. Wa iz qala Allah Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Yace ranar da Allah zai kira Annabi Isa ya ce ya Isa dan Maryamu, kai ne ka cewa mutanenka su bauta maka kai da babarka su bar ni? Sai ce Ubangiji ina neman tsarinka, ai ba zan faɗa musu abin da baka faɗa mun ba, in ma kuma na faɗa musu Allah ai ka sani, dan koda na ɓoye wani abu Allah ka sani, ta'alu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika. Allah ka san koda na ɓoye wani abu, amma kai ne in ka ɓoye abu a cikin ilimin ka ba wanda ya sani, amma ni ina da wani gurin da zan ɓoye wani abu wanda baka san biya Ubangiji. Ce ban gaya musu wani abu ba sai abin nan da ka umarce ni in faɗa musu, anubudullah rabbi wa rabbakum, ku bautawa Allah Ubangiji na ubangijin. To kaga wannan masoya kenan cikin janabin Annabi Isa suka yi guluwi, suka ce mai Allah, wasu suka ce dan Allah. Alqur'ani ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa salisu salasa. Duk wanda suka ce Allah ko inna Allaha huwal masih ibn Maryam, duk wanda suka ce Annabi Isa dan Maryamu shine Allah sun zama kafirai, ko wanda suka ce Allah uku ne sun zama kafirai. A wani guri yana cewa la taqulu salasa intahu, kar ku ce Allah uku ne, ku bari, ku daina faɗa, Allah ya haramta. A ɓangaren masu ƙiyayya sai aka samu Yahudawa, su wurinsu Annabi Isa ai ba ma annabi ba ne, bai ma maganan annabi ba, ma ɗan halal ba ne, irin ma ƴaƴan nan ne da mata suke zuwa su yi wal iyazu billahi, su yi bi wasu hanyoyi ba halattattu ba su samo su a wurin Yahudawa kenan. So kaga wannan sunnar Allah ne. Idan an samu a wannan zamanin wasu mutane sun yi guluwi cikin janabin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu har sun ce masa Allah, ai wannan an yi wa Annabi Isa, amma bai cutar da Annabi Isa ba, amma ya cutar da su masu itikadin ci Annabi Isa Allah ne. Kamar da kuma in aka samu wasu sun kaskantar da darajar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, an samu sun kaskantar da darajar Annabi Isa, amma bai cutar da Annabi Isa ba, kuma bai rage darajar Annabi Isa ba, amma ya cutar da su masu masa wannan kiyayya. To haka janabin bayan Allah yake, Allah ya kara musu yadda. Kuma wirasa ce dama manzo Allah ya ce su ne magada annaba, al-ulama warasatul anbiya, innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran walakin warasul ilma faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafid, aw kama qala alaihi salatu wassalam fi ma hadha ma'anahu. Dan haka wannan kenan. A maudu'in mu na yau, kamar yadda na faɗa satin da ya wuce, magana ne akan sirrin ɗaukakar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Na ce bayan zaɓi daga Allah, daman tun da Allah ya yi shi haka Allah ya tsara masa, shine dalili na farko. Allah ne ya yi shi a haka, ya ba shi wannan martabobin tun a azal, tun a alamun zarri. Wannan mun riga mun wuce da wannan magana. Abu na biyu, idan muna ɗaukan asbab, mafi girman sababi da ya kai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ƙolƙoluwar darajar nan da ya je shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta wata kasida wadda wannan kasidar tana cikin Sairul Qalbi. A Sairul Qalbi din ma tana cikin a kasida ta ƙarshe, ita ce ake cewa Thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu. Wannan Thaqafatu Ibrahima din, har wasu daga cikin ƴan uwa Suna tunanin cewa ita ce kasida ta ƙarshe da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta, ko da yake ba haka nan ba ne ba. A kasida ta ƙarshe da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta ita ce kasidar da ya rubuta ta marsiyar Ibn al-Mushri. A marsiyar Ibn al-Mushri, ɗaya daga cikin sahabban Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan kasidar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta ta yana asibiti a London lokacin da ya je jiyar shi ta wafati. Abin da ya faru, Ibn al-Mushri, Allah ya ƙara masa yadda, yana ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Wata rana an ce Shehu radiyallahu ta'ala ya yi wata rashin lafiya mai tsanani, irin rashin lafiyar da za ka ga har mutane sun fara fidda rai da tashin mutum ko? To mutane an damu, shi cuta ta yi tsanani, an tashi ba a tashi ba.
Okay.
Sai shi Muhammad al-Mushri, Ibn al-Mushri, Allah ya kara masa yadda, sai yake cewa a'a, ai in dai ina da rayuwata, in dai ina da rayuwata, to ku tabbata shi Ibrahim yana nan da rai. Yace dan na san zan riga shi wafati. Wannan wani babi ne na kama haka ya faɗa.
To.
Yace in dai ni da raina, to ko kowane rashin lafiya shi Ibrahim yayi, sai ce ku tabbata zai tashi.
Okay.
Amma ranar duk da kuka ga ba raina, to komai yana iya faruwa. Amma in dai ina da rai, to shi Ibrahim yana da rai. Wai aka ce to kai ta ina ka san haka? Yace wallahi wata rana shi ya taɓa faɗa mun cikin fira haka kawai kamar da ishara, sai na fahimci cewa kamar shi yana nuna cewa sai na riga shi rasuwa. To kuma haka aka yi. Lokacin da Shehu radiyallahu anhu yayi rashin lafiyar shi na ƙarshe, an ɗauke shi za a tafi da shi asibiti London. Da aka tafi, shi Muhammad ibn Mushri yana cikin waɗanda suka yi rakiyar Shehu zuwa airport a Dakar. Da aka je airport aka yi a sallama, Shehu ya hau jirgi, jirgin su ya tashi, su kuma suka juyo za su dawo gida. A hanya ya yi accident ya rasu. To bayan nan da 'yan kwanaki Shehu radiyallahu anhu ya wafati. To Shehu yana Ingila, aka yi ta garmaho a lokacin ta landline, aka kira shi a waya a asibiti, aka faɗa masa Muhammadu Mushri Allah ya amshi rayuwar shi. To sai Shehu ya rubuta marsiya. To wannan marsiyar ita ce kasida ta ƙarshe da Shehu Ibrahim ya rubuta, ba Thaqafatu Ibrahim ba wadda mutane suke cewa ita ce kasidar ƙarshe. Wannan kasidar Shehu na cewa Muhammadul Mushri ataka himamu wa arju min al-maula ataka maramu wa qabalaka al-maula al-karimu bi ra'afatin wa ruhin wa rauhin wa raihanin alayka salamu, har zuwa ƙarshen ta. Kasida ce ina ganin mai baiti a 10, kasida ce baiti 10 ko baiti 11, ita ce kasidar ƙarshe. To amma waccan kasidar da ƴan uwa suke zaton ita ce kasidar ƙarshe a cikin kasidun Shehu radiyallahu anhu, Thaqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu, ba ita ce kasidan ƙarshe ba. Amma zan bayani menene ma dalilin kawo wannan magana. A wannan kasidar Shehu radiyallahu anhu ya rubuta ta, ita wannan Saqafatu Ibrahima, sarki zaki. Shehu ya rubuta ta shekara ta 1974, ƙila shekara ɗaya ko kuma wasu watanni kafin wafatin Shehu radiyallahu anhu.
Na'am.
Shekara ɗaya, saboda Shehu ya yi wafati 1975. To wannan ya rubuta ta 1974, 1974. Shehu ya wafati 1975, kaga shekara ɗaya kafin wafatin Shehu. Ya rubuta ta a Faransa, kasidar wannan ya rubuta ta a Faransa. Me ya kai shi Faransa a lokacin 1974? Ya rubuta ta a Faransa a asibiti. Ya samu rashin lafiya mai tsanani. Aka kai shi wani, akwai wani al-mustashfal Amurki, wato asibiti ne irin na Amurka, asibiti ne na 'yan Amurka, American Hospital a nan Paris. To an kai Shehu radiyallahu anhu a lokacin akwai a Sheikh Muhammad Kabiru Fai, shi yake tare da Shehu Ibrahim a wajen jiya a asibitin. To a nan Shehu Ibrahim ya rubuta wannan kasidar Sakafatu Ibrahim, yana gadan asibiti. Sakafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu.
A lokacin da ya rubuta ta, sai ya sa Kabiru Fai, sai ya buga waya gida can cikin iyalin Shehu, landline na cikin gida. Sai aka kirawo wasu daga 'ya'yan Shehu da almajirai, aka ce ga Shehu Ibrahim yayi an kira daga London zai magana, daga Paris zai magana da ku. A lokacin waɗanda aka a babban ɗan Shehu Ibrahim, Alhaji Abdullahi, wanda shine khalifa na farko, yana gidan lokacin, ya zo wajen sauraron mi Shehu zai faɗa musu.
Na'am.
Sannan akwai ɗan uwan shi Shehu Ahmad Dam, kaji biyu, akwai Shehu Tijjani Yas, akwai Shehu Abdullahi a Ibn Shehu Hadi, akwai kuma Barhama Jab, su biyar.
Na'am, muna tare da kai Shek.
Wuta inda suna tare da Barhama Jab, Barhama Jab yake baiwa. Shi yasa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka san diwani kusan fiye da kowa, ko suka san rayuwar Shehu ba kan Barhama Jab. Me nake son faɗa cikin wannan doguwar
Jama'a ku yi haƙuri, Shek na da network problem. Jama'a ku yi haƙuri kamin Shek ya dawo. Ku yi haƙuri, Shek na da network problem. Mu yi haƙuri kamun ya dawo yanzu insha Allah ya zo ya ci gaba da program. Shek dai zo yanzu in Allah ya yarda.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بذور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا موت الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر، قد وقفنا كلنا بالباب يا سمعا سعلي يا خير الحير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر ورشادا وصلاحا.
To, alhamdulillah, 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 san da zuwa Shek.
Masha Allah, kawai yana cin yi na ga ya sauka, network ya samu matsala.
Eh,
Me nake son faɗa cikin duk wannan bayanin, sarki zaki, ko me alaƙar shi da maudu'in da nake tattaunawa, cewa dalilin ɗaukakar Shehu radiyallahu anhu gaba ɗaya shine soyayyar manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na kawo wannan kasidar, baitin farko ne nake son yi istishhadi da shi. Amma sai na koma tarihi dan me? Dan a san lokacin da Shehu yake wannan magana ba farkon rayuwar shi ba ne. Ƙarshen rayuwar shi, 'yan watanni ya rage masa ko shekara ɗaya bar duniya. Dan haka yanzu wannan maganar ta Shehu ita ce a ma'aunin mizani na ƙarshe, saboda magana ce ta ƙarshe ta rayuwar shi. Lokacin ya riga duk abin da zai a duniya ya yi, duk inda zai je ya je, duk darajar da zai kai ya kai. Kamar an tambayi Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, menene sirrin ɗaukakar nan taka? Menene? Shin wayewa ce ta kai ka haka? Ilimi ne ya kai ka haka? Ko wata falala ce? Sai ce ai to bari ka ji. Thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu badihul Imam al-Hashimi wa fadlu. Ma'ana, sarki zaki, shauran ya ce kaga sakafar shi Ibrahim, kaga wayewar da ake ga ina da ita gaba ɗaya, kaga ilimin da ake ga ina da shi gaba ɗaya, kaga falalar da ake ga ina da ita gaba ɗaya.
Na'am.
Sai Sai ce gabaki ɗaya abin da ya sa mun wannan duka shine Madihul Imam al-Hashimi, yaban da nake wa manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
yabona da manzan Allah. Kamar an tambaye shi wai sirrin ɗaukakar kashe Ibrahim a duniyan nan da matsayin da ka kai, wayewa ce ta kai ka haka? Ko ilimi ne ya kai ka? Ko wata falala ce ɓoyayya, wata baiwa ɓoyayya? Saboda ai duk abin da ake tunanin zai kai mutum wannan matsayin. Sai ce to ko wayewa aka gani a wurina, ko ilimi aka gani a wurina, ko wata baiwa ɓoyayya aka samu a tare da ni, in kana so ka san me ya samar mun da wannan wayewar da ilimin da baiwar wannan, shine yabona da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yabona da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi ya sanya a wani wuri yake cewa iza haza ghairi uddatan wa aramraman fa hasbi rasulullahi an kulli nasiri. Yace idan wani na ya ga zai yi wani tanadi na abin da zai taimake shi a cikin rayuwa, ko yana neman yayi galaba, yayi nasara akan makiya, don haka sai ya tanadi rinduna. Sai ce to ni tanadi na da rinduna ta gabaki ɗaya shine Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya isar mun, ni ban tanadin komai, ban da runduna, ban da mayaka, ban da hurras, ban da kowa sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka wanda yake ga yana da wani tanadi kuma ba yadda zai iya da ni in ya ce zai ja da ni, saboda shi tanadin shi kila wani abu ne daban, ni kuma nawa tanadi shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila rundunar wani da yake ganin zai ja da ni ko zai cutar da ni, rundunar shi wasu mutane ne ya hada da makamai, ni kuma runduna ta shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce baka san Annabi Muhammadu ba, bari ka ji yadda ake in aka rabu da Annabi Muhammadu. In ɗaukaka ce da daraja da komai, Annabi Muhammadu shi yake ba da ta.
In ji Shehu Ibrahim. Na'am.
In ji Shehu Ibrahim. Sai ce bari in tuna maka wani abu da in na faɗa za ka san eh haka ne, ƙilan ka manta. Sai ce baka san ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo zamanin shi, Larabawa a cikin ƙarfin mulki da sarautar duniya su ba kowa ba ne.
Na'am.
Larabawan jazira. Manyan masu daular duniya su ne Kisra, sarkin Farisa, da Kaisar, sarkin Rome. Idan aka ce Kisra, ‘yan uwa masu sauraro, a sani dan wasu za su ɗauka akwai wata kasida Shehu radiyallahu anhu da zaka je yana faɗa a Kisra Anusharwana ja'a Muhammadu bi ayatihi kubra wa qasruka absara a Kisra Anusharwana ja'a Muhammadu wa halkan atakal mubizan mukabbira a Kisra Anusharwana ja'a Muhammadu bi ayatihi kubra wa qasruka absara a Kisra Anusharwana ja'a Muhammadu wa hal yata, da sauran dai maganganun da ya faɗa. Wasu sai su ɗauka Kisra sunan mutum ne, kamar yadda in an je za a iske Kaisar, Kaisar sai a ɗauka Kaisar sunan mutum ne, ko a ce Najashi, Najashi sai a ɗauka sunan mutum ne. Ba sunan mutum ba ne. Kisra sunan sarauta ne. Duk wanda yake sarautar Farisa a lokacin sai a ce Kisrawa ne. Dan shi Kisra ɗin da ya zo zamanin manzon Allah, wanda a zamanin shi aka haifi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai shine Anusharwan, sunan shi ne Anusharwana. Kamar yadda an ce Kaisar sunan sarauta ne, duk mai sarautar Rome a lokacin shi ake cewa Kaisar, sai a ce Kaisar wane, Kaisar wane. Wanda an ce Najashi sunan sarauta ce, duk mai sarautar Habasha a lokacin sai a ce Najashi wane, Najashi wane. Kamar a can al'awinatul
Wannan abu yana ba mu matsala. Na ji daɗi da kai wannan magana. Haka shi ma wani fi sarautan kamar a ce wai Fir'auna, saboda kana ganin Fir'auna ana cewa daban-daban.
Yanzu nan abin da zan faɗa kenan a lokacin wani duk basaraken da ke mulkan Kibdawa a Masar sunan shi Fir'auna, sunan sarautan ne, sai dai a ce Fir'auna wane, Fir'auna wane.
Na gode. Okay. Na'am, na'am, na'am.
Bari in yi misali a Najeriya, kila kai a Ghana zaka iya mana misali, ni na san Najeriya sosai misali.
Na'am, na'am, Sheikh.
Kamar idan aka ce Shehun Borno, kaga ba sunan mutum ba ne, sarauta ce.
Eh, okay. Na'am.
Duk sarkin Maiduguri sunan shi Shehun Borno.
Okay, na'am.
Kamar a ce Lamido, duk sarkin Adamawa sunan shi Lamido, sai dai a ce Lamido wane, Lamido wane.
Oh, okay.
Kamar a ce sarkin musulmi, kaga sunan sarauta ne. Duk sarkin Sokoto shi ake ce sarkin musulmi wane, sarkin musulmi wane.
Kuna sarauta. Na fahimta. Na'am.
To a lokacin Lokacin da zuwan manzon Allah, Larabawa ba su da mulkin ko jiha ɗaya. Masu mulkin duniya ɗayan biyu ne, su ne ko dai Kisra ko Kaisar. Sai Shubran ya ce, amma ka san me ya faru bayan zuwan manzon Allah?
Mm.
Yau sai ga Larabawa sun dawo su ne sarakunan duniya, kuma Kisra da Kaisar suna gudu suna neman mafaka a ƙarƙashin Larabawa.
Allahu akbar.
Shine ce alam tarfa'an ko alam yarfa'an urbar jazirati ba'ada ma hajau farisan ta'alul wara bil akasiri wa tahsibu bil Qais wa tahsibu bir rumil qayasir annaha tasama ala ahli al ula wal jamahiri.
Na'am.
Fasaru mulukal ardi wal kullu tahtahum wa qad arshadul aqyala fawqa al manabir. Yace manzon Allah da dan sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya fake da shi yana iya zama komai. In dai ka mai da annabi shine gatanka, annabi ya tsaya wa lamarinka, kana iya zama komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kamar dai yadda annabi ya zo ya iske Larabawan jazira ba bakin komai suke ba a duniya a lokacin, in ana maganar duniya da ƙarfi, su ba su da kowane irin dama. Sai ce amma sai annabi ya zo ya ɗauke su, ya mai da darajarsu, ya ɗaga darajarsu, sai da suka zama a sun hau bisa mulkin Kisra. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabban shi labari a Madina, yake cewa wata rana insha Allahu sai kun mulki daular Kisra da Farisa, Daular Farisa da Rum, sai musulmi sun shige ta sun ƙwace wannan gwamnatin.
Mm.
Wannan ya faru lokacin da ake yaƙin Khandaq, ana ginan ganuwa, lokacin da za a yi gazawatul ahzabi kenan, ana ginan ganuwa.
Allahu
Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rarraba wa sahabbai muhajirun da ansar, sai ya kirgo mutum 10 daga muhajirun, sai ya kirgo mutum 10 daga ansaru, sai ya yanka musu faɗi ɗaya tsawo ɗaya, sai ce to a yi rige tsakanin muhajirun da ansar a ga wa zai riga wani. Kaga hikimar manzon Allah. Kaga an yi haka, an ce kaman an haɗa debate kenan ko an haɗa competition, da haka za a yi gaggawa.
Na'am. Na'am.
To ana cikin wannan aikin sai wasu suka iske wani katon dutse, in sun buga yadda za su buga da diga haka sai dai wuta ta tashi, digar ta lauyi, amma dutsen baya fasuwa. Sai aka zo aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo ya anshi mi'wal ɗin wannan, mai sunan shi da Hausa, abin da ake saran shi, diga.
Guduma. Okay. Diga, okay.
Diga ma ba Hausa ba ne ko Turanci ne.
Ko eh, turanci diga.
Diga daga digin ne ai. To amma mu ma da Hausa mu dai diga ake cewa.
Eh,
Sai ya zo ya anshi diga sallallahu alaihi wasallam, sai bismillah, da ya bugi dutsen bugon farko, sai aka ji ya ce Allahu Akbar.
ba gatari. Na'am.
Ya ce wannan, sai wani tartsatsin wuta tashi, sai ce a wannan tartsatsin, wannan bugawan da na yi, Allah ya haska mini za mu samu nasara akan Daular Farisa. Daular Farisa za mu ci ta da yaƙi wata rana, musulmi sai sun shiga sun ƙwace wannan fadar, ta zama ta musulmi.
Mm.
Ya sake bugawa, tartsatsin wuta tashi, ce Allahu Akbar. Ya ce Allah ya nuna mini za mu ci daular Rome, musulmi sai sun ƙwace wannan daular, sai ta koma daular musulmi.
Sha.
Lokacin da ya faɗa, masu munafikai da Yahudawa suna dariya, har suna musulmi izgili. Ka kaddara sarki zaki, a ce wani mutum ne da shi da almajiran shi, kila almajiran nashi ma gaba ɗaya ba su kai su 1000 ba, ko su 1000 da wani abu, suna ta ɓoyewa.
Na'am. Mm.
An ce wani ƙananan misali ƙaramar jiha a Ghana za ta kawo hari, ba za su iya fita su yi muwajaha da wannan gwamnan jihar ba, sai dai su samu wani ƙaton wuri su shiga su ɓoye.
Eh. Na'am.
Amma a lokacin da suke cikin wannan ɓoye, ina sawwara maka ka auna wannan, a lokacin da suke cikin wannan ɓoyen kuma sai ga abokan shi ce wata rana fa sai mun ƙwace fadar Washington ta White House, sai mun ƙwace fadar Fafaroma, ko fadar Ingila, ko dai wata ƙasa mai ƙarfi, ko Rasha misali, ce America da Rasha sun dawo ƙarƙashin mu.
Na'am. Mm. Mm.
Dan Allah idan ya fito yana faɗa makiya suka ji ba za su mai dariya ba? Mai shirin ƙwace America da Rasha, amma wata local gamma a Ghana ta taho masa hari ya ɓoye.
Wallahi. Mm. Na'am.
To amma haka ya gaya wa sahabbai sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suka yi imani, kafirai suka riƙa inkari. To ina so in faɗa maka a wannan lokacin fa Annabi Muhammad da wanda suke tare da shi, kadiba fa za a kawo musu hari, yan wasu ƙauyuka ne na Makka kawai suka haɗu za su kawo hari, wai sai dai a yi rami a ɓoye, ba za a fito a yi muwajahar su ba.
Amma a haka manzo Allah ke cewa musulmin nan fa sai kun ƙwace daular Farisa da Rum. Kamar yanzu wani ya zo ce sai kun ƙwace daular Amerika da Rasha. Sai Ibrahim ce amma wallahi abin sai da ya faru fa. Ya ce abin sai da ya faru. Wani sahabi, ka san wani abu, sarki zaki?
Na'am shek.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, imanin sahabin da yarda da cewa tunda annabi faɗa wallahi sai an yi. Sai ce ya Rasulullah, idan abin nan ya tabbata ina roƙon alhurma ɗaya, wannan kamben sarautar nan, crown ake ce masa ko?
Eh, eh, crown.
Kamben nan na sarauta na Kisra, dan Allah in an ci wannan fadar da yaƙi, ni ina roƙo kawai a bani shi.
Allahu akbar.
Manzo Allah ce na maka alƙawarin shi.
Eh.
Na maka alƙawari za a baka. Allah ya sa ba zamanin Annabi Muhammad aka samu fatahu Kisra ba, sai fatahu Farisa, sai zamanin halifancin Sayyidina Umar. A zamanin shi aka je aka ƙwace daular, aka karya masarautar, ta zama masarautar musulunci.
Mm.
Yana tuna da alƙawarin da manzo Allah wa wancan sahabin Suraqah ibn Malik.
Na'am.
Da aka riƙe kamben sai cewa ina Suraka? Yace gani. Sai ce ga alƙawarin da kuka yi da manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Abin nan da annabi ya faɗa ga alƙawarin ka gashi, sai ya bashi.
Allahu akbar.
Shehu Ibrahim yake nuna mana ya ce kadiba fa alam yarfa an urbal jazirati ba'da ma hajau farisan ta'alul warabil akasiri. Bayan duk duniya sun yi zaton nan gaba daula ɗaya da za a yi wadda za ta cinye kowa ita ce Daular Farisa, kowa sai ya dawo ƙarƙashinta. Amma Annabi Muhammad ya zo ce a Larabawa za su hau kan wannan daular.
Mm.
Wata hasibu bir rumil qayasiri annaha tasama ala ahli al wal jamahiri. Ko kuma idan har ba Farisa ba to sai dai Rome su ne za su iya yin nasara su ƙwace duniya.
Mm.
Shubra ya ce a'a, manzo Allah ya ce wallahi Larabawa ne. Sai ce to gashi ko yau kafin shekara 50 da zancen manzo Allah, kai kan shekara 30 da zancen sai na Rasulullahi, sai da zama Farisa da Rum sun dawo ƙarƙashin daular musulunci. Ya ce sai ga Laraba wannan yau masu ɓoyewa, amma da suka ɓoye bayan manzon Allah, suka fake da Annabi Muhammadu, yau gashi fasaru mulukal ardi, sun zama su ne sarakunan duniya, wal kullu tahtahu, kowa ya dawo ƙarƙashin su.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shawara ce barka ji, bari in gaya maka wani alama. Me suke yi? Wa qad arshadul aqyala fawqal manabir. Dan su nuna maka su suke mulkin duniya yau, duk duniya gaba ɗaya idan ta taru, sarkin ko ina, shugaban ƙasar ko ina in ya zo zai zauna a ƙas. Limami balarabe zai taka mimbari ya hau sama, shi zai riƙa cewa ayi kaza a bar kaza wurin huɗu ba. Dan Allah ka je aikin haji ka gani, sarki zaki, ka je aikin haji ka gani. Akwai wanda dan isar shi baya zuwa aikin haji ne?
A sosai zai tafi.
To akwai wanda in je haji a filin Arfa za a ɗauko kujerar katuwa a sanya masa a ce wannan shine sarkin ƙasa kaza?
A sam.
Shubran ya ce to, ya ce kadiba ha gani mana, wai Laraba wannan da da ba su isa komai ba, me ya mai da su haka? Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce shi ya sanya ni ma da na laɓe wajen Annabi Muhammadu nake da yaƙini cewa zan samu ɗaukakar da ba wanda zai samu irin tawa sai wanda ya yi abin da na yi. Shi ma ya gane ba tanadi ake bayan ana neman daraja da ɗaukaka, dawowa kawai ake bayan manzo Allah ita hidima da salati. Shi yasa ai ya faɗa ce fas waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu zairama. Lokaci na da awanni na gaba ɗaya na tattara na baiwa Annabi Muhammadu.
Mm. Amma
Wani lokaci eh?
ya wannan magana da kai domin babban magani ne, babban magani ne da ya kamata mu samu. Ya ake yi a ɗauki lokaci da komai a bawa annabi, me ake yi? Salati kawai mutum zai ta yi ko ya ne ne? Domin wannan mun ga cewa kaman kan da ka nuna yana iya cire mutum duk matsalolin da kake da shi, kuma duk abin da kake da shi, ba wai sai ka zauna wani ma ya maka roƙon Allah ko menene. Ya ake yi a ɗauki kanka a bawa annabi sallallahu alaihi, ya mutum zai iya yi?
To, Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce da na yi haka, da na baiwa Annabi lokaci na duka, ya ce to salatan wa madhan, yadda nake yi, wani lokaci in yi taimar salati, wani lokaci kuma in yi ta karanta baitocin yaban shi, haka nake yi.
Eh.
Salati da yabo, salati da yabo, salati da yabo, minhu Da wannan salati da yaban da nake wa manzon Allah, sirtu jailaman, sai na zama farin wata, kowa yana amfana da ni.
Ke salati Sallallahu alaihi wasallam shi ne ka ɗauki komin ka ka ba wa annabi kenan, ka ɗauki kanka ka ba wa annabi.
An gane wannan? Kai ka ba manzon Allah.
Salati da yabo. Na'am.
Amma ai sai a ce to yanzu da ya ce fa waqti wa sa'ati, wani munkiri kila wani munkiri yana can gefe, yana nan yana ta tunanin bari a gama program sai na bugo na tambaye shi salatan wa marhan, kullum ashe salati da yabo kadai shi yake baya komai.
Eh.
Sai mu ce a'a, ya ba da rayuwar shi gaba ɗaya. In har ka ga wani abu a lokacin ba salati da yabo ba, sai ce to sai dai kusuri na ɗan adam, tunda ɗan adam yana da wasu buƙatu na dole na yau da kullum. Kila barci zai ɗauke shi, akwai ɗan adam ɗin da ya isa ce ba zai bacci ba?
A sam.
Kila zai buƙaci kewayawa, akwai ɗan adam ɗin da ya isa ce ba zai kewaya ba?
A sam.
Kila zai buƙaci cin abinci, akwai ɗan adam ɗin da zai ce ba zai ci abinci ba? Kila zai yi fira da wasu mutane cikin mu'amalolin rayuwa, akwai wanda ya isa ce ba zai yi ba?
Sam babu.
Sai ce to ranar duk da ka ganni ina wani abu ba yabo ba, ba salati ba, to kusuri ne na ɗan adamtaka da Allah ya halicci ɗan adam da wannan kasawar.
A sam.
Shine sai yake faɗi a wani baiti ya ce wa nuhuji mutawran an sana'i nabiyina qusuran wa tawran bil mada'ihin nu'ulin. Yace wani lokacin zaka ga mun kame daga yaban Annabi Muhammadu, ba shi muke yi ba, sai ce amma kusuri ne, ɗan adam ne, Allah haka ya halicci ɗan adam, ba zai iya dawama a hali ɗaya ba dan mu ba mala'iku ba ne. Sai ce amma wa tsauran bil mada'ihi nu'linu, amma duk lokacin da wannan kusurin ya sake mu zaka iske banda yaban manzo Allah babu abin da muke yi, abin da muke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu abin da ya kasance yana faɗa kenan komai shi Annabi Muhammad ce wa qad arshadul aqyala fawqal manabiri. To shine sai yake cewa fa hallaka fihi, fa hallaka fi barha, fa hallaka ya rasulullahi, yadda kawawa ne, kawawa ne, kawawa ne, ni ma ya rasulullahi na zo da ɗan koko na ina bara, na zo da ɗan koko na, ni ma zan samu ɗan wani abu ya rasulullah. To akwai wani baiti da ya faɗa wanda ya ja hankali na ƙwarai. Ina magana akan ɗaukakar Shehu dan
Nan ake samun matsala da wasu 'yan izalan da ke cewa kaman kan da ka faɗa, kaman kan da Annabi Shehu Ibrahim ya zo a nace annabi dan Allah ka yi mini, ka yi mini, to ai sun ce wai ba yi, wai ba tambayan annabi, sai dai a tambayi Allah.
eh
Inda ake samun matsalan kenan. Na yawa.
to ai fahimta ce.
Na'am.
A kai haƙuri.
Na'am.
Zan yi wani misali, misalin da kanka zan yi shi dan ka fi ganewa, kuma sai ka taya ni wa bayanin mutane jama'a su gane.
Na gode shehi.
Da Shehu Ibrahim yake cewa ya Rasulullah ko zaka mun, ko zaka mun, al'adar mawaki ne in zai yabi wani ko wani baya kusa sai ka ji yana faɗin kaman gashi gashi. Al'adar waƙa ne. Ƙila a cikin waƙoƙin da aka maka an samu wani ƙila daga Najeriya ya buga waƙar, amma lokacin da yake faɗi sai a ji kaman yana magana da kai. Mawaƙi kenan. Amma mafi girman waƙar da zan yi misali da ita, waƙar da Shata ya yi wa mahaifinku.
Na'am shehi.
Na gode Salihu mai kankan.
Haka ne. Na'am shehi.
Wala Allah Shata ba gaban shi yayi waƙar gaba da gaba ba, amma sai ka ji kamar shi da shi suke fira.
Eh, ba gaban shi ba ne, haka ne. Ba shi nan ma. Na'am.
To da Allah yanzu mahaifin kuma idan mawaki zai masa zai riƙa yin magana kamar gashi gashi.
Na'am.
Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'ar mawaki ne wannan. Akwai halin da idan baka shige shi ba za ka gane me halin ya yake ciki ba.
Haka ne.
Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan sun ce roƙo, ai roƙo ne na maroƙi da mai badawa.
Gaskiya.
Ai manzon Allah mai kyauta ne.
Kasim.
Manzon Allah mai kyauta ne.
Haka ne?
Duk abin da ka sani ana kyauta da shi a duniya, ba ma abin da manzon Allah bai kyauta da shi ba. Babu. Ba wani abu da ya rage wanda manzon Allah bai ɗauka ya bayar ba. Kai har lahira, tunda yayi ta ba da aljanna.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan haka tunda kai mai roƙo ne kuma kana roƙon mai bayarwa, menene dalilin da za a ce ba a roƙon kowa sai Allah? Wannan wani tunani ne wanda kila da mun samu dama za mu iya fassala shi, ban so in sauka daga maudu'in in tafi wani wuri.
Masha Allah. Okay.
To ce Ibrahim, na ce baitin da ya ɗauki hankali na, ina magana akan sirrin ɗaukakar shi Ibrahim, dan kasancewa yadda na faɗa sirrin ɗaukakar shi Ibrahim shine soyayyar shi da manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yake cewa Yake cewa fa hallaka fi zal abdi duna ta'ahulin manalan ko manalun fa yumsi adduhu bil khanasiri. Bayan ya faɗi cewa Rasulullahi ta dalilinka Laraba wannan suka zama abin da suka zama, da ba kowa ba ne su, ta dalilinka wane ya samu, ta dalilinka wane ya samu, ya Rasulullahi ni ma zan samu. Sai ce amma fa ni ya Rasulullahi abin da nake roƙo daga wurinka ban cancanta ba, ni ban cancanci komai ba. Fa hallaka fi barhama duna ta'ahulin manalun, ai fa hallaka manalun fi barhama duna ta'ahulin, ya Rasulullahi kyautar da kake rabawa shi ma shi Ibrahim zai dan samu dan wani abu. Amma fa ya Rasulullahi idan zaka ba Ibrahimu kyauta kar ka auna, dan in ka ce sai in zaka duba cancanta shi ba zai samu ba, ka bashi dan falalaka kadai ya Rasulullah.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In dai ka ce za ka yi screening ko verification, bai da qualification din da zai iya samu, dan haka duna ta'ahulin shi ba dan kar in dai za a mun kyauta Rasulullah kana binciken kawai aban.
Allahu akbar.
Yanzu abin da nake so kawai dan a gane shi bara ce ina so mutane kawai su gane mai ba da wanne ya isa, tunda ya isa zai iya ba kowa, ko da mai an san bai cancanta a bashi ba, in an bashi shikenan.
Allahu akbar.
Sai ce ina so kuma in ka tashi mun kyauta Rasulullah ya zama a wannan zamanin in zama yanda ka san yar autar yatsa wajen kirge, shine fa yumsi adduhu bil khanasiri, yar autar yatsa wajen kirge. Mutane da yawa za su kasa gane me Shehu Ibrahim yake nufi. Shehu Ibrahim hakimi ne, gwani ne, ko labari ya sarka ya barka. Yanzu dan Allah masu zuwa suna ɗaukan diwani sai suka ce wai misali wanda ya zo bai nakalta gaban malamai ba, sai ya zo ya karanta wannan baitin fa hallaka fi barhama duna ta'ahulin manalun fa yumsi abduhu bil khanasiri. Ya Shehu Ibrahim, ya Rasulullah, shin zaka iya kyautar nan da kake baiwa, kake babbaiwa mutane, shi ma Shehu Ibrahim zaka masa har ya wayi gari ana ƙirga shi da karamar yatsa? Fa yumsi adduhu bil khanasiri, har ya wayi gari ya maraita kirgen shi da karamar yatsa ne? Da Allah me za a fahimta wannan? Wani sai ce menene alakar kyauta da kirge da karamar yatsa? Amma bari ka ji yadda yake nufi, bari ka ji yadda yake nufi. Sai a ce mutane ne guda biyar ake so ake za a zana. Ka sa a al'ada ana kirge da yatsu, ya ake yi? Sarki zaki, ya ake yi?
Ake me? Alama?
In za a yi a ce da wane da wane da wane, amma da yatsu za a ƙirga, ana faɗi ana lissafawa da yatsa, ya ake yi?
Eh, ba ana kirge, ana kirge shaka ko dai?
Masha Allah, to bari mu misali.
Okay.
Sai mu ce mu biyar ne.
Na'am.
Akwai sarki zaki, lissafa mun, ina lissafawa kana sa yatsa.
Na'am.
Misali akwai sarki zaki ɗaya, akwai Shehu Abdul Fatahi biyu, akwai Sheikh Man Nasir
Na'am. Biyu. Uku.
akwai Sheikh Junaid
Hudu.
akwai Sheikh Abbas Sadauki.
Biyar.
Wanne na fara faɗi?
Sarki zaki.
Da ka tashi lissafa sarki zaki a matsayin na farko, wace yatsa ka fara sawa?
Oh, karaman yasan, na'am,
Haka Shehu Ibrahim yake nufi.
Okay, okay, na'am,
Yana nufin ya rasu da kyautar da nake so kamun a zamani na, in aka tashi lissafa waɗanda za a ce kawa kyauta, da an fara kirge zama ni za a ƙirga ni da karamar yatsa, wato da farko kenan.
na'am. Okay, na'am, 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 na fahimta, na fahimta.
Ake bil khanasir. Ya zama ni kenan, ya zama on top cikin duk waɗanda za a ce Annabi Muhammad ya wata kyauta a wannan zamanin.
Na'am.
Farko wanda za a fara faɗi shine Shehu Ibrahim. Shine adduhu bil khanasir. In za a fara ƙirga ma waɗanda suka rabauta da kyautanka, ni ya zama kirge na ba yatsa tsakiya ba ne, in yatsa tsakiya ce to shine na uku. In babbar yatsa ce shine na biyar.
Na'am, na'am.
In manuniya ce shine na huɗu, amma in yar auta ce fa shine na ɗaya.
Eh.
Radiyallahu anhu. Gaji hikimar zance wajen.
Na'am, na'am, na'am.
Wallahi dan Allah masu shiga suna kutsawa ɗin nan, dan Allah su riƙa bari malamai suna musu bayani. In ba haka ba sai kaga an ci karo.
Na'am, na'am. Oh, kace zaka karanta ka yi masa tsagaga na fahimtanka, zaka kawo wani abu daban ne, amma ga kan da yake nufi very simple.
Yanzu misali, ka turo min wata bidiyo kwana 3 ko 4 ina zato.
Now, eh.
Na ga bidiyon ko magana ban maka na ƙyale. Bayan kama wani ya turo.
Haka ne, wanda ke ba da labarin.
Mutanen da suka turo bidiyon da yawa. Amma ba wanda na komai akan ta, ka san me yasa?
Eh, me yasa?
Wallahi wanda ya bidiyon dariya ya bani, ya ban tausayi. Banda wauta Da tsabagen bayyana jahilci ba abin da na ji a cikin bidiyon. Amma ni ban cikin bai daga tsari na yanzu in ce sanya mun bidiyon wane. Saboda na farko yanzu in ma na ce a sa bidiyon shi na tallata shi, mutane da ba ma su san shi ba san shirman da yi ba. Ka san yanzu akwai waɗanda suke so dole su ma sai sun fito an ji su an san su, su yi ta hauka su yi ta shirme. Irin yawan maganan su da muke yi ma yana ƙara tallata su.
Amma shehi shi ɗan ɗarika ne ko ɗan izala ne ko ɗan wani wuri ne shi wannan?
Ai mugun makiyin shehu ne, munkiri ne, basalafe, ni ban san shi ba. Amma dai na tabbata basalafe ne munkiri saboda lafazan da yake, wai abin da yake cewa Shehu Ibrahim ya ce ya ga annabi a Faransa. Wai bayan Shehu Ibrahim ya tabbatar Faransa garin kafirai ne, garin fasikai. Har yana fashi anaka, fashi anaka, fashi anaka.
Eh. Yeah.
Fashi anaka khairan nasi wal khadim alladhi
Mm.
lahu zamanun ma jama'a sarfi adluhu. Yayi ta fashi anaka, ya ce kaga yana ta shagalinka shagalinka. Mutumin bai san ma'anan sha'anu ba da larabci kwata kwata. Yanzu da Allah sarki zaki
Da shehi.
ya ce fashi anaka, Shehu Ibrahim yana nufin wai yana cewa annabi shagalinka shagalinka. Kaga ai wata Shehu Ibrahim yake ko wai shagalinka shagalinka. Tunda shi sha'anu a wurin shi kawai aje a yi barusa, aje a yi abubuwa na rashin kan gado ko shi
Eh. Kawai. Na'am, na'am.
ne sha'ani a wuri.
Na'am.
Haka ne? Shi abin da ya fahimta sha'ani kenan ko?
Ya haka ne. Na'am.
To da Allah ba Alqur'ani ya ce kullu yawmin huwa fi sha'anin ba? Allah ya ce kullum fa ni cikin sha'ani nake, shi ma Allah shagalin yake yi ne, wal iyaz billahi.
Wa billah.
Shi wannan jahilin sha'anin ma bai san me yake nufi ba kwata kwata. In ya ce shauran da ya ce fa sha'anaka khairan nasi, yana nufin shagalin ka ya Rasulullahi, tunda a Faransa muke kawai ayi shagali ayi shagali, wal iyaz billahi, wal iyaz billahi. To idan aka je shin na cikin Qur'ani ma kullu yawmin huwa fi sha'anin, shi din ma Allah shagali yake yi ne?
Wa billah.
Sannan a cikin asali na magana a cikin larabci irin kamar usulubul ihtisas, kamar usulubul ighra, kamar usulub na tahdhir, kamar da sauransu ne, bai san komai a larabci ba.
Mm.
Ya zo shiga yana ta wauta. Ban sani ba inda zan samu lokaci zan yi magana akan abin da yake tuhumar, amma ba zan kama sunan shi ko ban buƙatar ka sanya min bidiyon shi, ka ƙyale shi kawai.
Masha. Very good, Sheikh. Na'am.
Zan magana saboda ƴan uwa da suka gani suka turo min suna da buƙatar su san me ake ciki ne. To zan yi magana in Allah ya yarda, duk da yanzu lokaci ya riga ya tafi, kuma kila kamar yadda nace bai kamata mu kai ɗaya a 6:30 ba saboda gurin karatun da muke zuwa na magriba, kuma yanzu magriba da rabi da ɗan wani abu ake yi. So dan haka dai zan bar kila wannan sauran mintocin da ya rage a ba da dama ga masu tambaya. In ko ba masu tambaya shikenan sai mu bayani akan matsalar wannan. In kuma akwai sai zama da Allah ka bi ni bashin rana ya ce in Allah ya kai mu ya ba mu ikon zuwa. Ko na manta ka tuna mun maganin mai shagalin ka ɗin nan dan Faransa.
To,
Kawai da ka ce mun dan Faransa mai shagalin ka ma zan tuna.
to shi kenan shehi na, shi kenan insha Allah.
Eh, sai a bashi amsa, amma ba shi za a ba ba masoya da suka buƙaci su san me ake nufi wannan shubhar ina za a kalle ta, zan bayani akai in Allah ya yarda.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Alhamdulillah.
Ku yi haƙuri, mun sa namba da za a kira in Allah yadda. Don Allah kowa ya kira, ku yi ƙoƙari mu tsaya kan topic, abin da shi ya tattauna shine abin da za a yi wa shehi tambaya a kai. In ka bugo akan abin da shehi bai tattauna ba, gaskiya ba za mu baka daman yi wa shehi tambaya ba insha Allah. Shi sa mun buɗe da hanya kenan, za mu ba wa kowa dama wurin kira insha Allah. Kuma kira ba za mu ɗauki kira da yawa ba saboda lokaci, mun fara very late. Mun fara very late. Number mu da kuka sani a da mun sake namba, mun sake namba. Ga number da za a kira insha Allah, +1 929 371 1992, +1 929 371 1992 ita ce number da kowa zai kira, kowa zai yi kira. To alhamdulillahi. Okay. Assalamu alaikum. Kola. Okay. Okay. Kola, callin ka ya cut, za ka sake kira back. Masu kira, alright. Da Allah kai da call na video ban pick.
Masu kira kuma direct. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Daga Ado Ekiti yake kira.
Okay, Malam Musa Aduwa, kana tare da Sheikh Munir Adam Koza akan wannan layi.
To alhamdulillah, fatan alkhairi, jazakallahu khair. Fatan alkhairi ne zan yi, ba tambaya ba.
Masha Allah.
Dan yanzu na shiga na gani, ban da wani tambaya ne.
To shi. To mun gode, mun gode.
Na gode, jazakallahu khair.
Mun gode. Bari mu ba masu tambaya dama, Allah ya saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Ana Abba Abubakar Ali, ina kira daga Guru a jihar Yobe. Ina yi wa Maulana Sheikh Fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi.
Masha Allah, Malam Abba. Yana jin ka kuma yana amsa.
Akramakumullah. Amin, akramakumullah. Amin. Na godiya.
Program din ina samun nutsuwa sosai.
Eh.
Program din zai zama kwanci ya zama kamar bulaliya ne ga mu kanmu ma 'yan dariƙa. Ba wai batun yan izala ba, domin yana saita abubuwa da dama, musamman irin karerayi da ake ɗan yi wanda masoya ne suke, ba za a ce ƙarya ba kai tsaye.
Sosai. Mm.
To amma dai Allah Ubangiji ya saka mu da Adam Koza da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Amin, amin. Ya rabbi, ya rabbi.
Amin. Amin.
Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Alaikum salam da waraka sarki zaki, muna fatan alheri ga Sheikh Imam Munir.
Barka ka dai. Masha Allah, Shek yana jin ka kuma yana amsawa.
Maulana, Maulana.
Ya.
Sheikh mun fatan alheri. Don Allah waɗannan karatun da kuke na Sheikh Ibrahim, don Allah muna so a dinga yi akan lokaci, kada a dinga tsayarwa akai akai, domin ana tsayarwa yana saka mu wani bata kuwa, amma ana yi akai akai insha Allah za mu fi gamsuwa.
Eh. Masha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh, she kuma ku uzuri, she ko ba mu ba wa shehannai uzuri, insha Allah su ma kaga mu musu uzuri su ma.
A gaskiya gaskiya mun sani, mun yi musu uzuri gaskiya, saboda sungulan Najeriya sai a hankali.
Haka ne, haka ne, haka ne.
To wallahi mun gode, fatan alheri daga Faransa Paris.
Okay, mun gode, yana kira daga Faransa kenan. To masha Allah. Ai wai insha Allah sabon zuwa Shehu Munir ya zo magana a inda aka ce Shehu Ibrahim ya ga
Zan magana akan wani ɗan garin ku. Ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yaqzatan bi Bariza.
Allah dan Faransa. Malam Munir ya zo magana a garin ku, Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Ina samun
Kola, salam, ko da mu aje ka mu doko sabo?
Ya zama kamar
To bari mu aje shi mu doko sabo. Dan Allah kada zaka kira ka make sure ka kashe inda kake jin karatu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Bari mu aje ka gyara networking ka. Jama'a za mu da kira kaɗan saboda kusan shayi na da uzuri. Akwai inda shi ya kamata yi karatu kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum. Bari mu aje shi mu ɗauko sabo.
Alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya sunan ka, daga ina ke kira kola?
Malam Hussein ne daga nan Libya.
Eh?
Malam Hussein ne daga nan Libya.
To Malam Hussaini, kana tare da Sheikh Munir Adam Koza kan layi.
A ina gaida Maulana, wallahi ina muku fata alkhairi wallahi.
Yana jinka kuma yana amsa.
Wallahi ma ina jin daɗin program ɗin nan wallahi.
Masha Allah.
Da Allah in ya ba da a mana addu'a.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah. Okay. To, kola daga TikTok, bari mu baka ma dama mu ɗauki kira biyu kawai shikenan Sheikh ya huta, mun ga an gamsu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola daga TikTok. Okay.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Salamu alaikum sarki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Muhammad daga Ibadan.
To Malam Abdulrahman daga Ibadan, kana tare da Maulana Sheikh Munir Adam Koza ka wannan layi.
Eh, to dama gaisuwa ce, ina gaisuwa.
Masha Allah, Sheikh yana ji yana amsa.
Ina ziyara, Allah saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Yawa, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin summa amin, amin. To za mu da kira na ƙarshe, ku yi haƙuri jama'a. Kola TikTok na baka dama, don Allah masu kira direct ku daina kira, yana cut. Shi ke kawo kaga ba mu samu mu ɗauki kiran wasu. In ka kira direct kana cut calls wasu. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Amin wa alaikum salam. Allah ya taimaki sarki.
Tare da kai, tare da kai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Tana waya da Mustapha. Kaduna, ina zaune a Abuja.
To masha Allah Malam Mustapha, kana tare da Maulana Sheikh Munir Adam Koza kan wannan layi.
Na kira ne mai malam fatan alkhairi. Gaskiya muna jin daɗin karatun malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin summa amin.
Allah ya saka da alkhairi sarki zaki, kai ma Allah ya saka da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da kake mana.
Amin, mun gode sosai, mun gode, Allah ya saka maka ma da alkhairi, mun gode sosai.
Masha
Mun gode, mun gode. To jama'a don Allah ku bar mu aje kowa kenan, shayye mana ta'aliki, shayye mana addu'a, kaman kanda wasu suka kira wai suna buƙatar addu'a. Ba mu san wani irin lalura yake ciki ba, shi yasa dan Allah ku bar mu girmama wannan. Assalamu alaikum ya Maulana.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, akramakumullah.
Allah ya taimake Maulana.
Shikenan?
Eh, shikenan ya Maulana, duk gaisuwa ake yi.
To alhamdulillah rabbil alamin. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah ya amfanar da mu da abin da muke faɗa. Kuma Allah ya sa ya zama dalili na amfanuwar mu da amfanuwar masu sauraron mu. Allah ya kawo ƙarin haɗuwar kawunan al'ummar musulmi.
Amin.
Saboda sarki zaki, idan ka lura ga baki ɗaya duk saɓanin da muke yi, zaka iske saɓani ne kawai na fahimta, ba mu saba a asali ba. Da mu da duk waɗanda muke rigima da su ba mu saba a cikin asali a addini ba. Mun saba ne a cikin abubuwan da fahimta ce. Wani abun da gangan ake ƙirƙirar shi a faɗe shi dan a kawo ruɗani, wani kuma tsakanin shi da Allah iyakar fahimta shi kenan. Misali, idan na ce wani abun da gangan ake ƙirƙirar shi a faɗa, kamar maganan da ka buɗe da ita, sai a zo a ce Shehu radiyallahu anhu duk garin da ya je sai yayi aure. Kaga a mutum musulmi ba zai yiwu ba a ce yana da matan da suka wuce mutum mace huɗu a ka'idar musulunci.
Am.
Wannan shine abin da ya ce zai ko in zan iya cewa ya zama ijma'i, duk da akwai wasu malamai da sun yi magana amma la yu'tabaru bi qaulihim, ba a itibari da kaulin su kwata-kwata a cikin cewa ana iya yin macen da ta wuce huɗu. Amma haƙiƙa abin da ijma'in malamai tafi akai shine mace ƙwara huɗu ne a fito. Yanzu ko ordinary musulmi, ba malami da'iya, ba waliyi kamar shi Ibrahim ba, in aka jefe shi da wannan lalle da tauye daraja ne. Kuma to amma yanzu irin wannan kaga saɓani ne, fahimta ce da aka ƙirƙire ta musamman musamman don a kawo rikici, tunda ba a yi ba.
Am.
Tunda ba a yi ba. To muna roƙo don Allah masu irin wannan da suke ƙirƙiro abu suna jifar bari'ai da shi, don Allah su daina. Kuma ina cewa dan Allah su daina, usulubin da'awa ne yasa nake cewa dan Allah su daina, amma su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sarki zaki, ya faɗi sifofin mutane guda biyu, sifofin mumini da sifofin munafiki. Wato sifofin mafi alkhairin bayi da mafi sharrin bayi nake so in ce. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khiyaru ibadillah man idza ru'u dhukira Allah wa shiraru ibadillah almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibba albaghuna lil bura'i al'anat, ko kuma albaghuna lil bura'i al'aiba. Bi kenan hadisin ya ce? Manzo Allah ya ce mafi alkhairin bayin Allah a cikin halittun Allah duka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mutanen da da ka gansu zaka tuna Allah, da ka gansu zaka ambaci Allah. Ka ji wani abun mamaki sarki zaki.
Am.
Manzo Allah ya ce mafi alkhairin mutane su ne mutanen da da ka gansu zaka tuna Allah.
Am.
Sai ce amma mafi sharrin bayi daga cikin bayin Allah su ne masu hali guda uku. Na farko, almasha'una bin namima, masu yawo da annamimanci, kullum suna yada annamimanci. Na biyu, Almufarriquna bainal ahibba, waɗanda kullun aikin su raba soyayya tsakanin masoya. In suka gani da kai muna haɗe muna son juna, sai sun raba mu. Malami da almajiri sai an raba shi, shehi da muridi sai an fantsama tsakanin su.
Sosai. Sosai.
Aikin kenan. Annabi ya ce to wannan sifa ce ta mugun bawa a cikin bayi, mafi sharrin bayi kenan. Ya ce sifa ta uku shine mutumin da koyaushe koyaushe yana neman illar da zai jefi kubutacce, mutumin da bai da laifin komai amma kullum nema kake ka kirkiran mai laifi tunda shi bai yi ba, amma yadda duk za ka yi ka kirkiro ka liƙa masa sai ka yi ka liƙa masa. Annabi ce to duk wanda ya gani da wannan sifa sharri kenan.
Na'am.
Yanzu dan Allah sarki zaki, abokan rigiman mu a ɗayan janibin, mutumin da zai zo ce Shehu Ibrahim duk garin da ya je sai ya yi aure, kuma sai aka bincika ba haka ba ne. Da a ce duk garin da ya je sai ya yi aure ɗin, da ya tabbata haka ne, sai a ce to wannan mai laifi ne yake da wani aibi sitirtacce kake ta bayyanawa, to amma hasali bai yi ba sai ka ce yana yi. Wato wannan mutumin ka buga ka buga ka nema masa aibi ka rasa, sai ka kirkiro na ƙarya sai ka liƙa mar. Da yanzu da Allah wanda zai ce Shehu duk inda ya je sai ya yi aure, kaga ai aibi ne ko? Sai aka bincika gaskiya ba haka ba ne.
Aibi.
Dan Allah zatanka da ya san aibin Shehu na gaske ba zai faɗa ba?
Sosai da ya faɗa. Da zai faɗa.
Yanzu idan ina so in aibata sarki zaki, sai na san wasu laifukan shi da illolin shi, sai yanzu in faɗa. Amma da in duk da kaga na kafa bidiyo na fara labari na ƙarya akan ka cewa kayi kaza, kuma duk ƙarya nake, ina so ne in ɓata ka kawai, amma sai na yi ta ƙarya. Da sai ka shiga ɗaki ka gode wa Allah ka ce abin da wannan yake nufi shine baka da aibi. Da kana da aibi na gaske ba sai an kirkiro na ƙarya don a ɓata ka ba.
Na'am.
Duk mutum da kaga sai an kirkiri aibin ƙarya don a ɓata shi, to alaman ba da na gaske ne, bai yi ba ne.
Na'am.
Ka fahimta? To don haka sufa ta farko kenan.
Sosai.
Sufa ta biyu, raba masoya da masoya, almufarriquna bainal ahibba da manzon Allah ya faɗa. Yanzu duk ƙoƙarin da suke yi suna cewa Shehu Ibrahim kaza, Shehu wani kaza, ba dan sun ga Allah ya sa mai kabuli da soyayya a cikin mutane ba ne suke so su aibata shi, wannan masoyan nashi su daina san shi. Da Allah ba raba soyayya, ba raba masoya ba ne.
Na'am.
To yanzu irin waɗannan sifofin mu bi su a hankali. Ya kai dan uwa na dan izala, kar ka yi gaggawar rejecting abin da nake faɗa, ka tsaya a matsayinka na mai neman gaskiya, ka auna wannan maganar da nake yi, ka san cewa maganar manzon Allah nake faɗa, nake ƙarin bayani, sai ka auna abin da nake ƙarin bayani akwai kuskure a cikin shi, cewa malaman kunnan suna da sufofin nan guda uku da annabi ya faɗa: annamimanci, raba tsakanin masoya, da kuma neman aibi a liƙa ma marar aibi. Abu na biyu sarki zaki, sifar salihan bayan Allah da annabi ya ce da an gansu sai a ambaci Allah. Dan Allah sarki zaki, ko a Ghana ko a sauran wuraren da ka zauna, baka taba gani da an ce ga wani shehi ya shigo kawai sai a kama zikiri?
A sosai wallahi muna gani. Muna gani sosai.
Da Allah ka taba gani shehun izala ya shigo guri an kama zikiri? Dan Allah tambaya ce, ba aibatawa ba ne. Su yi haƙuri kar su ce na aibata. Ina so a sa hankali, ba ina faɗa ba ne da zafi ko da kaushi ko da aibatawa, kawai tambaya ce. Dan Allah wanda yake da wani shaida na cewa ga shehun izala wani ya zo wuri kawai an tashi an kama zikiri, dan Allah ya faɗa. Mu kuma namu shehannanmu ba da yadda za a yi wani shehi ya zo wuri ya tashi ba a yi zikiri ba, babu, bai yiwa. To sai manzo Allah ya ce bayan duk da sun zo wuri da an gansu sai an ambaci Allah, alama bayi mutanen kirki kenan. Sannan yanzu dan Allah sarki zaki, da aka kan akama dan dariƙa ɗaya ya yi wa malamin izala ƙarya da sharri, ya ƙirƙiro abin da ba a yi ba ya liƙa mara. Nawa ake samu na izala suna ƙirƙira suna liƙa wa malamanmu abin da ba a yi ba?